Kisan Gilla, littafi na takwas. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ta ga mun cikin kashi na takwas kuma muna nan kusa da ƙarshen labari da yardan Allah. Domin littafin Kisan Gilla ba lallai ya wuce 10 ko 11 ba. Tunda ba zai wuce 10 ko 11 ba kam, kun ga dole in ce ga mu kusa da ƙarshe. Muna cikin kashi na takwas kan ai mun zo kusa da ƙarshe. Ta don haka dai babu wani ɓata lokaci, wannan littafi mai taken Kisan Gilla ya samu rubutowa daga Abdulaziz Sani Madakin Gini, wadda ni mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi. Haka zalika kuma ya kasance sadaukarwa tukuici ne ga zakiran jihar Gombe baki ɗaya. Kyautarwa ne kuma ga al'ummar musulmai baki ɗaya. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya. Albarkan nabiyin rahamati. Ai sauraro lafiya cikin littafin Kisan Gilla kashi na takwas ɗin. Cikin tsananin fushi, Sarki Zamaru ya ce da Boka Huzainu cikin alamun fushi da damuwa ya ce, yanzu daman sarkin yaƙi Amzad ya fi ka ƙarfin tsafi kenan? Idan na san haka ne, da na san haka ne, da tun wuri ban zo wajen ka neman wani taimako ba. Sa'ad da Boka Huzainu ya ji wannan magana, ya ta karkare bushe da dariyar mugunta, lokaci guda turɓuna fuska ya kalli Sarki Zamaru ya ce, idan ya fi ni ƙarfin sihiri, ai da ba zai gudu ba. Ka sani shi tsafi kogi ne, idan ka bar shi da rana ɗaya, to shi kuma da shekara zai barka. Kada ka damu abokina. Nan da kwana 7 zan gano mana maɓoyar Amzad da maƙiyanka, kuma za mu je har can mu musu kisan gilla. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata dai, wato Kisan Gilla kashi na bakwai inda muka kwana kenan. Ga mu cikin kashi na takwas kuma littafi na kusa da na ƙarshe da yardan Allah. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin ɗin domin jin yadda za ta kasance. Wannan labari ya samu rubutowa ne daga Abdulaziz Sani Madakin Gini, yayin da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza, na karanto muku shi. Mu je zuwa domin jin ci gaban labarin. Duk da wannan furuci na Boka Huzainu, hakan bai sa ya samu nutsuwa ba. Ko da jin haka, hankalin Sarki Zamaru ya tashi ainun, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Ya kalli Boka Huzainu a fusace ya ce masa, ai sai ka tashi na koma ƙasata na ci gaba da mulkina, idan ya so in ka gano inda suke mu kai musu harin ba zato. Da jin haka Boka Huzainu ya bushe da dariya, al'amarin da ya ba wa Sarki Zamaru mamaki kenan, ya ce masa, menene kuma ma'anar wannan dariyar? Boka Huzainu ya ce, ai jarumi na ƙwarai idan ya fito filin daga baya gudu kuma baya ja da baya. Lallai ba za mu koma ƙasashenmu ba face mun kammala da maƙiyanmu, mun aika su barzahu. Idan kuwa ba haka ba za su shammace mu su gama da mu. Yanzu za mu ci gaba da tafiya a cikin wannan daji, ni kuma ina ci gaba da bincike domin gano wajen da suke har mu kai inda suke, mu kai musu mamayar bazato. Komawar mu gida tamkar hutun jaki da kaya ne, ko kuma na ce maka rufe ƙofa da ɓarawo a ciki. Ka san an ce ka kashe maƙiyinka kafin shi ya samu damar kashe ka. Ka sani cewa kamar yadda muke shiri akan maƙiyan nan namu, haka su ma suke yi akan mu. Ko da Boka Huzainu ya zauna a jawabinsa, sai jikin Sarki Zamaru ya sanyi, ya aminta da wannan shawara ta Boka Huzainu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ci gaba da tafiya suna kutsawa a cikin daji. A gefe guda kuwa, a can cikin gidan sarkin yaƙi Amzad kuwa, bayan tafiyar su Amzad da Nusaira, Gimbiya Lasmin ta samu ƙwari a jikinta tamkar babu sauran wani dafi a jikinta. Ta fito daga cikin ɗakin da suke kwance ta nufi ɗakin da su Yarima suke kai tsaye, saboda dama ta san ko ina a cikin wannan gidan sakamakon amincinsu da sarkin yaƙi Amzad. Da shigarta cikin ɗakin kawai ta iske har yanzu Yarima na kwance a kan gado yana bacci. Mahaifiyarsa Shamila tana zaune dab da shi gefen gadon ta ƙura masa idanu. Lokacin da ta faɗa kogin tunani, ba komai take tunawa ba face al'amuran da suka faru a baya tsakaninta da mahaifinsa marigayi tun daga lokacin da ta samu juna biyu kawo zuwa rabuwarsu.
A wannan lokacin Bawa Udes na zaune gefe guda, shi ma ya yi tagumi yana tunani bisa yadda za a yi su kuɓuta daga sharrin Sarki Zamaru. Allah sarki. Ina ji a jikina za mu yi nasara a kan wannan azzalumin sarkin, ko kuma za mu kuɓuta daga sharrinsa. Ni yanzu abin da nake so da ke da Bawa Udes, ku so mu tunanin hanyar da za mu bi domin ɗebo tsumin tsafin Sarki Zamaru. Bayan ta shigo kenan fa ta fara musu magana ganin suna cikin tunani. Tunda dai ku ne kuka fi kowa sanin inda yake da kuma yadda za a ɗebo tsumin ɗin. Sa'ad da Lasmin ta zo na a zancenta, Shamilat da Bawa Udes suka dubi junansu. Shiru suka yi. Shamilat ta dubi Bawa Udes ta ce, Za mu yi tattaki zuwa ƙofar gidan ba tare da wata gardama ba. Bawa Udes ya miƙe ya nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Shamilat ta bi su suka fice daga cikin ɗakin ɗin, sai ta waigo ta kalli Lasmin ta ce, "Kar ki ce za ki fita ki bar gidan nan, kar kuma ki ce za ki bar ɗana shi kaɗai, saboda a koyaushe zai iya farkawa ya buƙaci wani abu." Ko da jin haka Lasmin ta yi guntun murmushi ta ce, "Zan kula da shi kamar yadda zan kula da kaina bisa amana." Shamila ta mayarwa da Lasmin murmushin da ta yi mata kamar yadda ta yi mata. Fitan su ke da wuya kuwa Lasmin ta zauna a wajen da Shamila ta zauna, ta kurawa Yarima idanu tana murmushi kamar wadda ya yi mafarki na ban tsoro. Haka Yarima ya farka daga bacci a firgice ya miƙe zaune. Lokacin da ya arba da Lasmin zaune a gabansa, gabas da yamma, kudu da arewa na ɗakin ya duba, ya ga su biyu ne rag. Ya kalle ta da mamaki ya ce, "Menene ya faru gare mu? Ina sauran abokan tafiyar tamu?" Lasmin ta kalli Yarima cikin alamun damuwa ta ce, "Kada ka damu, duka zan baka amsar waɗannan tambayoyin, amma yanzu ya kake ji a jikinka? Kuma me kake buƙatar ka ci ko ka sha?" Yarima ya sauke ajiyar zuciya ya ce mata, "Ina jin ƙishin ruwa." Da jin haka ta tafi zuwa ga wani teburi da ke ɗakin jikin bango, ta ga wani tambulan na zinare, ta tsiyayi ruwa a cikin kofi, ta dawo ta bashi ruwan da hannunta ya shanye, ya buƙaci ƙari, ta sake bashi sai da ya ce ya gamsu. Ta koma ta zauna ta sake fuskantar shi na tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce komai ba. Ta ƙura masa idanu ko ƙifta ba ta yi. Nan ne ya ji kunyarta ta kama shi, don haka sai kawai ya rinƙa sunkuyar da kansa yana kau da kai ganin barin kallonta. Daga can gefe ya buɗe baki ba tare da ya ɗago ba ya dube ta ce, "Me yasa kika sallama rayuwarki don ceto rayuwar?" Ko da jin wannan tambaya farin ciki ya turnike ta, ta ce masa, "Idan kana son jin amsar wannan tambayar sai ka ɗago kanka ka ƙura mini idanu." Cikin mamaki Yarima ya ɗago kansa ya bi umarninta. Ta ce masa, "So shine sanadin sallama rayuwata domin ceto taka rayuwar. Ban taɓa tunanin hakan zai faru a kaina ba, domin kai ne ɗa namijin na farko wadda na taɓa jin na kamu da tsanani matsanancin sansa a gani na farko. Babu wata shaida da za ta tabbatar da tsananin ƙaunata a gare ka sama da in baka rayuwata domin taka. Tabbas idan na ɓoye maka soyayyata, lafiyata da rayuwata za su iya salwanta sakamakon tsananin bege da nake fama da shi naka dare da rana. Babban dalilin da yasa na bayyana maka soyayyata a fili haka kuma ba tare da shakkar komai ba shine na ga ‘yar uwarka Gimbiya Nusaira ta kamu da son ka matuƙa, dole zan riga ta furtawa domin na riga ta mallakar ka. So nake na riga ta mallakar fili komai ƙanƙantarsa a cikin zuciyarka. Shi yasa ka faɗa mini iyakacin gaskiyarka, shin kana jin ƙaunata a cikin zuciyarka ko kuma baka jin wani abu mai kama da hakan a tare da ni?" Lokacin da Lasmin ta zauna a zancen ta, Yarima ya gyaɗa kai cikin murmushi, daga can kuma ya turɓune fuska tamkar zai fashe da kuka ya ce, "Tun ranar farko da na yi arba da ke zuciyata ta buga da tsananin ƙarfin gaske. Hakan ne ya tabbatar min da cewar na kamu da soyayyarki, amma sai danne ta nake yi, danne zuciyata nake, saboda ban yarda na so abin da zai wahalar da ni ko kuma na so abin da ba ni da tabbacin samunsa ba. Tun farko na fahimci ke ɗin mai arziki ce kuma 'yar sarauta mai ji da kanta, don hakan na yanke shawarar tsare mutuncina domin tserewa daga wulaƙanci. Tabbas a halin yanzu da kika bayyana min sirrin zuciyarki, na fi kowa farin ciki a wannan lokacin da kuma wannan duniyar." Ko da Yarima ya zauna a zancensa, hawaye suka zubo wa Lasmin, don haka bata san ta faɗa kan ƙirjin Yarima ba. Nan suka rungume junansu baki ɗaya. Ni kuwa ina can babban bakin ƙofa ina kallon su. A gefe guda kuwa a waje a ƙofar babban gidan, lokacin da suka fita, Bawa Udes tare da Shamilat Sai kawai suka ga ƙaton ƙaton guggun biri ya sha gabansu ya hana su fita waje. Al'amarin da ya razana su kenan, suka ja da baya suka tsaya kallon kallon tsakaninsu da birin nan. Bawa Udes ne ya ɗan yi tunani, sannan ya dubi Shamilat ya ce, "Ranki ya daɗe, mantawa na yi daga cikin dokokin da Amzat ya bar mana, ya ce babu fita daga cikin gidan nan. Yanzu abin da zai fi mana mu koma da baya mu samu wani waje mu zauna mu tattauna." Ko da jin haka ta yi murmushi ta ce, "Ka yi gaskiya, hakan ko za a yi." Suka juya suka koma wani ɓangare na gidan suka zauna. Al'amarin sarkin yaƙi Amzat kuwa tare da Nusaira, sai da suka shafe sa'a 6 cur suna tafiya a cikin daji tare da dakarunsu masu yi musu hidima, sannan suka riski wannan makiyayan wanda adadinsu ya kai kimanin 60,000 da ɗoriya. A daidai lokacin da wannan makiyayan suka ga yada zango gefen wata ƙorama suna tattaunawa suna kuma kafa tantuna, dabbobinsu na gefen ruwa, suka hango dawakan dakarun Amzat daga nesa suka kama shirin kwana, saboda irin wannan lokaci ne 'yan fashi suke kawo musu harin bazata. Take shugaban makiyayan ya tashi manzo daga cikin jama'arsa ya hau doki ya tinkari tawagar su Amzat. Ko da ƙarisawar manzo ya ƙare wa dakarun kallo, ya arba da keken dokin da su Amzat ke ciki. Risina ya ce masa, "Ya shugabana, ni manzo ne daga ayarin makiyayan da ke can. An aiko ni ne domin na ga ku ɗin ko su waye." Ko da jin haka sai Amzat ya bushe da dariya ce masa, "Ka koma ka faɗa wa shugaban ku cewa ni ne Sarki Dilwal na birnin Hatsham. Haka zalika hanya ce ta ratso da ni ta cikin wannan daji, ba ni da wata manufa ta cutar da wani." Ko da jin haka kuma murna ta kama manzon, ya yi godiya da sauri ya kama dokinsa ya haye ya juya ya koma wajen jama'ar tasu ya isar da saƙon. Hankalin makiyayan nan ya kwanta, nan suka karɓi su Amzat cikin farin ciki, suka kawo musu madarar shanu, haka suka yada zango a wajen ana hira. Ana cikin hiran Amzat ya lura da wata cuta wacce ta haddasa mutuwar kimanin shanu 5 da raƙuma 3. Nan take cikin alamun damuwa sarkin yaƙi Amzat ya kalli shugaban makiyayan ya ce, "Dabbobinku sun yaushe suka soma wannan cuta?" Ya ce masa, "Sati guda kenan tun da muka shigo cikin farkon wannan daji suka kamu da wannan annobar, kuma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin wannan cutar ta kau, amma abin ya gagara." Ko da jin hakan sai sarkin yaƙi Amzat ya miƙe ya dudduba dabbobin da suka kamu da cutar, ya yi nazarin cutar, ya yi guntun murmushi ya ce, "Kun yi sa'a da zuwa na nan, na san irin wannan cutar kuma na san makarinta, amma ba don haka ba da baki ɗaya dabbobin ku sai sun kamu da wannan cutar, haka za su ci gaba da ƙarewa suna yaɗuwa, kuma kwana 3 kacal yake yi a jikin dabba ya halaka ta." Nan take Amzat ya faɗi wasu itatuwa guda 3 da saiwowi guda 4, ya ce a shiga daji a je a samo su. Nan kuwa makiyaya suka tashi, masana su 3 suka nausa daji, kafin sa'a guda sun dawo ɗauke da abin da aka tura su nema. Nan ya haɗa wuta a ƙarƙashin murhun duwatsu, aka ɗora tukunyan nan, aka wanke itatuwan nan da saiwoyin nan, aka zuba a cikin tukunyar gami da ruwa. Bayan yi magani ya dahu ne kawai aka zo aka haɗa ya huce, aka zuba wa dabbobin nan maganin nan. Ko daƙiƙa 30 ba a yi ba dabbobin da suke kwance magashiyan suka warke sumul. Ba wai makiyayan ba, hatta Gimbiya Nusaira sai da ta kamu da tsananin mamaki. Take shugaban makiyayan nan da jama'ar wurin suka zube ƙasa suna godiya a gare shi, suna ta masa godiya kamar ba za su daina ba. Wannan sai ta sa suka matuƙar zumunci mai ƙarfi ya shiga tsakanin su Amzat da ayarin makiyayan nan, tamkar dama sun daɗe da sanin juna. A haka suka wuni a tare da ayari a nan wurin suka kwana. Washe gari suka ci gaba da tafiya. Da yake Amzat ya san su sarki Zamaru suna gaban su, ya sa dakarunsu suka ƙara ƙaimi wajen tafiya. Nan kuwa aka zaburi dawakai da gudu, zaka ce so ake ma a cimma wata dabbar da aka fito farauta. Ganin hakan ne ayarin makiyayan ma suka sakarwa dawakansu linzami, suka mayar da abin tamkar gudun tsere. Nan fa aka ƙaran sawun dawakai ya cika dajin baki ɗaya. Hakan ne ya firgitar da sauran tsuntsaye da dabbobi, suka kama guje-guje suna sheƙawa. Sarki Zamaru tare da Boka Huzainu suna cikin tafiya suka ga hargitsi na tsuntsaye na tashi daga inda suke. Sannu a hankali kuma suka jiyo sautin sawayen dawakai. Nan fa Boka Huzainu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, cike da damuwa da mamakin Da mamaki. Sarki Zamaru ma ya tsaya, wai shin menene amfanin tsayuwar mu a nan ne, alhali kuwa ka san akwai gagarumin aiki gaban mu? Na fahimci maƙiyanmu ne suke hakan ɗin. Maƙiyanmu? Boka Huzainu ya ɗebi ƙasar wajen ya shinshina ya ce masa, yana da kyau mu tsaya mu san rundunar da ke zuwa don kada mu bar baya da ƙura. Babu mamaki wani tuggu ne maƙiyanmu suka shirya mana ba mu sani ba. Sarki Zamaru ya ja tsaki ya sauko daga dokinsa ya ce, ai ka ce maƙiyanmu suna gabanmu, ta yaya za su biyo ta bayanmu kuma? Boka Huzainu ya gyaɗa kai ya ce, ai kuwa ai ƙofofin shirin maƙiya suna da yawa, babu ta inda ba za su ɓullo maka ba. Don haka yana da kyau mu yi taka tsantsan bisa ga duk wani baƙon al'amarin da zai bijiro mana. Kada ka manta gumurzun da muka yi da maƙiyanmu ne ma muke da nasara, tunda har muka samu nasarar yankan jikin Yarima da kuma Lasmin. Babu yadda za a yi su tsira daga dafin jikin takwabinka, dole su zamo gawa nan da cikar kwanaki 7. Ko da jin haka ya bushe da dariyar farin ciki ya ce masa, haka ne. Nan Boka Huzainu da Sarki Zamaru suka miƙe tsaye daga dawakansu suna jiran zuwan abin da yake bayansu. Daƙiƙa 100 bata cika ba kuwa sai ga ayarin makiyayan nan da sauran da sarkin yaƙi Amzar sun nufo su. Tun daga nesa abokan wai Boka Huzainu ya hango su, ya sauke goron numfashi, ya sa madubin tsafinsa ya dubi tsafi. Madubin tsafinsa ya yi duhu ya ƙi nuna masa komai. Da ya ga haka ne ya kalli Sarki Zamaru da damuwa ya ce masa, ban yarda da waɗannan mutanen ba saboda suna da ƙarfin sihirin tsafi, ko sun kasance gawurtattun 'yan fashi masu ɓadda kama, ko kuma sun kasance hadiman maƙiyanmu ne. Ya zama dole mu yi taka tsantsan da su, babu maganar mu saki jikinmu da su. Idan suka zo mana da wargi kawai mu yaƙe su, mu share su daga doron ƙasa. Kafin Sarki Zamaru ya buɗi baki ya magana, suka hango ayarin biyu sun tsaya tak baya kaɗan, kuma sun tada manzo domin ya taho ga Sarki Zamaru ya ce musu, ya ku waɗannan tafiya ma'abota daraja da ɗaukaka, ku sani cewa wacce tawagar da kuke gani guda biyu ta fito ne daga cikin ayari ne na makiyaya da na Sarki Dilwal na birnin Hasham da ke can ƙasar Hindu, kuma hanya ce ta ratso da su ta cikin wannan daji. Da fatan ba za ku zamo masu cutarwa a gare su ba. Ko da jin wannan batu sai Boka Huzainu da Sarki Zamaru suka kalli juna tare da dariya. Lokaci guda ya dubi manzo ya ce masa, ka koma ka faɗa wa sarkin ka cewa ni ne Sarki Zamaru na birnin Madinatul Haswar tare da Boka Huzainu. Mun fito ran gadi ne kawai muka yi, muna masa barka da zuwa cikin yankin ƙasar mu. Ko da jin haka manzo ya juya isar da sako cikin farin ciki. Amzat ya iso wajen su Sarki Zamaru, nan ko suna haɗuwa sai Boka Huzainu ya ji zuciyar shi ta yi tsananin bugawa lokaci guda da ya haɗa ido da Amzat, wadda a halin yanzu kamanninsa irin na mutanen Hindu ne. Boka Huzainu bai nuna damuwa ba, ya tare Amzat ya rungume shi, shi kuwa sarkin yaƙi ya rungume shugaban dakarun makiyaya. Bayan nan kuma Sarki Amzat ya rungumi Sarki Zamaru, suna haɗa jiki. Boka Zamaru ya ji zuciyarsa ta wani irin bugawa. Wayo Allah, suna haɗa jiki kawai ya ji zuciyarsa ta buga da tsananin ƙarfi. Nan fa aka kafa tanti aka zauna, ana kawo ababen ci da na sha, ana hutawa tare da kimtsa ciki, ana hira tamkar an daɗe da sanin juna. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Kisan Gilla kashi na 8 kuma na kusa da na ƙarshe. Ana cikin wannan halin ne Boka Huzainu da Sarki Zamaru suka miƙe suka koma gefe guda domin su tattauna inda babu wadda zai ji abin da suke cewa. Wai shin wani amfani zaman mu a nan zai mana ne, bare kuma mu ɓata lokacin mu muna baiwa makiyaya da kuma makiya damar kuɓuta daga shirin mu? Lokacin da Boka Huzainu ya ji wannan batu sai ya guntun murmushi sannan ya ce, ni ina ji a jikina cewar idan muka ci gaba da tafiya muka bar waɗannan mutane a bayan mu, tamkar mun kashe maciji ba mu sare kanshi ba ne. Kasancewar a ɗazu da wannan sarkin ya rungume ni, sai da na ji zuciyata ta buga da tsananin ƙarfi, don haka ban yarda da shi ba. In Sarki Zamaru ya ce, ni ma kaina ina haɗa jiki da shi sai da na ji haka. Boka Huzainu ya ce, tabbas zargina zai zamo gaskiya. Zai iya zama sarkin yaƙi Amzad ne ya juya siffarsa zuwa na mutanen Hindu. Ita wannan zuƙeƙiyar macen da take tare da shi za ta iya kasancewa Gimbiya Nusaira ce ko kuma abokiyar gabata Lasmin. Sa'ad da Sarki Zamaru ya ji wannan batu ya yi shiru yana gyaɗa kai.
Gami da nazari a zuciyarsa. Daga can ya ɗago kai ya kalli Boka Huzainu ya ce, "To yanzu ta ya za a yi mu tabbatar da abin da muke zargi a kansu?" Boka Huzainu ya ce, "Hanya biyu ce kawai. Na farko, sai mun tare su gaba da gaba mun yi yaƙi. Na biyu kuma, sai dai mu ɗana musu tarko. Ka yi galala da takobinka. Ina ganin abin da ya kawo su kenan domin su sace takobin domin ceto rayuwar ‘'yar uwansu. To amma abin tambayar a nan, idan suka yi nasarar sace takobin, ta ya za su yi nasarar shiga cikin gidan sarautarka har su tsoma takobin a cikin tsumin tsafinka?" Amsar yana nan a cikin littafin Kisan Gilla kashi na 9, wadda kuma da yardan Allah littafi na ƙarshe kenan. Za mu karkare sauran cakwakiyan da ya rage a ciki. Don haka, a madadin Abdulaziz Sani Madakin Gini, ni mai nishaɗantar da ku wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe da yardan Allah.